Kana son ka san yadda za ka fara trading da $100 har ka kai $10,000 a cikin kwanaki 30? To wannan shine cikakken shirin da zan nuna maka komai a fili. Babu wani ɓoye-ɓoye. Zan gwada muku duk abubuwan da nake amfani da su. Strategies, entry point, risk management, zan nuna muku komai a fili. Wannan bidiyon yana da matuƙar mahimmanci saboda zan bayyana muku yadda nake amfani da dabarar da ta taimake ni, MACD da stochastic oscillator da 250 EMA. Idan ka fahimta kuma ka bi komai yadda ya kamata, za ka iya bunƙasa trading account ɗinka cikin ƙanƙanin lokaci. Na koyar da wannan strategy a YouTube channel ɗina. Don haka idan kana son ƙarin bayani, ka tabbatar ka yi subscribing ɗin wannan YouTube channel ɗin. Za mu fara da $100, kuma burinmu shine mu ga har ina za mu iya kaiwa a cikin kwanaki 30. Menene za mu yi kowace rana? Za mu nuna yadda ake shiga trade bisa tsarin da nake amfani da shi. Za mu yi analysis a kan kasuwa kafin mu shiga trade. Za mu tattauna a kan nasarar da muka samu da kuma asaran da muka yi sabida kowa ya fahimta sosai. Za mu yi amfani da $100 saboda shine adadin da kowa zai iya farawa da shi. So, kun ga ba wani abu mai wahala ba ne. Bari mu fara da fahimtar yadda wannan strategy yake aiki. MACD yana taimaka min wajen gano lokacin da kasuwa za ta motsa sama ko ƙasa. Idan MACD ya wuce zeron da ke tsakiya, muna kallon buying opportunity. Idan ya sauka ƙasa da zeron da ke tsakiya, muna kallon selling opportunity. Stochastic oscillator yana nuna min lokacin da kasuwa ta yi overbought ko oversold. Idan layukansa, wato percent K da percent D, suka haura 80, yana iya yin ƙasa, wato sell. Idan ya sauka ƙasa da 20, kasuwa na iya yin up, wato buy. 250 EMA yana taimaka mana wajen gano trend na kasuwa. Idan farashi yana sama da 250 EMA, muna kallon buying opportunity. Idan yana ƙasa da 250 EMA, muna kallon selling opportunities. Idan har muka haɗa waɗannan dukansu su uku, muna iya samun kyakkyawan entry point. Za mu duba kasuwa a yanzu kuma mu ga ko akwai wata dama a domicin mu samu motivations. Bari mu bincika. MACD ya sauka ƙasa da zero, sell opportunity. Stochastic oscillator ya hau sama da 80, overbought. 250 EMA yana ƙasa da farashin, market yana bearish. Wannan cikakken signal ne na sell. Bari mu shiga trade a halin yanzu.
Baka samun riba a trading? Ga amsar. Kana ta yin trading amma kullum asara kake yi? Ka yi ƙoƙari ka bi duk wani strategy amma har yanzu babu riba. Idan har wannan shine matsalarka, to a wannan bidiyon ba wai kawai zan faɗa maka matsalar ba ne, zan nuna maka duk abin da kake yi ba daidai ba, da yadda za ka gyara hakan a yau ba gobe ba. Idan ka riga da ka gaji da hasara, to ka zauna ka saurari abin da na ce, saboda a yanzu za mu shiga cikin muhimman abubuwa masu mahimmanci guda uku wanda ke hana ka samun riba a kasuwar forex, kuma zan nuna maka yadda za ka warware su nan take. Abu na farko, trading ba tare da system ba. Wani babban kuskuren da yawancin traders ke yi shine suna shiga kasuwa ba tare da tsari ba. Da yawa suna shiga kawai saboda sun ga wani candlesticks pattern ko wani indicator ya motsa. Menene abin da za ka yi? Dole ka samu strategy guda ɗaya ka riƙe ta, sannan ka gane yadda take aiki, ka gwada ta a demo, sannan ka tsaya a kanta. Kada ka yadda ka rinka sauye-sauyen strategy. Abu na biyu, lack of risk management. Ka san me? Ba strategy ce ke kashe mutane ba, rashin risk management ne. Za ka ga wasu traders na amfani da 100% na capital ɗinsu a trade ɗaya. Da zarar trade ya tafi ba daidai ba, game over. Menene abin da za ka yi? Ka tsaya da kashi 1 zuwa 5 na capital ɗinka a trade guda ɗaya. Hakan zai baka damar rayuwa a kasuwa ko da kana samun loss. Abu na uku, emotional trading. Kana cikin winning trade sannan ka dawo kaga kana loss. Sai ka fara ɗaukar revenge trade, ko kuma ka yi hasara sai ka ninka lot size ɗinka domin mayar da kuɗinka. Wannan shine emotional trading, kuma hakan yana hallaka traders sosai. Yaya za ka gyara? Koyan discipline shine sirrin manyan traders. Ka bi dokar system ɗinka, ko da kana jin ba za ta yi ba. Ka rubuta rules ɗinka sannan ka ringa bin su kamar wani soja. Kaga kenan idan har za ka gyara waɗannan abubuwa guda ukun, strategies, risk management da emotional trading, to kai ma za ka iya fara ganin riba kamar professional trader. Idan kana son koyon trading yadda ya kamata, ka tabbata ka yi subscribing ɗin YouTube channel ɗina, Forex Master Pro. Sannan ka shiga Telegram channel ɗina don samun signal kyauta, FX Land Signal. Wannan shine farkon tafiyarka zuwa trading mai riba.